Kuɗi ne aka turo min 4,000 ranar Juma'a, kuma suna nan a bankina na Taj Bank. Ba kuma zan taɓa su ba sai na ji dalilin da ya sa aka turo su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Salisu Abubakar, an fi sani na da Sulais Unguwa Uku. Alhamdulillah, a tun daga ranar Juma'a na ga ana ta tura kuɗi a account na mutane, wasu naira 4,000, wasu 8,000, wasu 15,000. To wayannan kuɗin da ake turawa za a nuna cewa daga CBN ne ake tura wannan kuɗin. To abin tambayar shi ne, shi wannan kuɗin na me? Sannan kuma idan mutum ya gansu a matsayin me suke? Kuɗi ne da aka bayar tallafi ko a'a kuɗi ne da gwamnati ta tsara za ta bayar da su akan wani abu? Ya kamata a san bayani a kansu. Bai kamata mutum ya ga kuɗi ba ba tare da ya san ya wato me zai yi da su ba, domin bai neme su ba. To wannan shine neman bayanin da nake akan wayannan kuɗin. Ni yana nan, kuɗi ne aka turo min 4,000 ranar Juma'a, kuma suna nan a bankina na Taj Bank. Ba kuma zan taɓa su ba sai na ji dalilin da ya sa aka turo su. Eh, na taɓa cikewa, na taɓa cike na sal da aka ce mutum ya nema na 'yan kasuwa masu ƙananan kamfanoni, kuma na nema amma ban samu ba. To na yi tsammanin ma da na ga an turo wannan, na yi tsammanin kuɗi ne mai yawa, da na ga CBN sai na duba na tabbatar ma 4,000 ne. Na ga kuma a Facebook ana ta magana a kai. Wannan ganin da na ga ana ta yi a kai ma shi ke ya sa na ƙara ganin cewa to ya kamata. Sannan ma na fahimci cewa gwamnati turo wannan 4,000 ɗin da na ga ana ta yin abin a Facebook.